الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب يستقبل الإمام الناس إذا سلم.
Wannan babi kenan da yake bayanin sunnar idan liman ya yi sallama, ya idar da sallah, to zai juyo ne ya fuskanci mamu ya kalle su.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه.
Idan ya sallaci wata sallah, idan ya idar da sallar, sai ya juyo da fuskarsa ya fuskance mu.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن زيد بن خالد الجهني أنه قال:
Hakika shi ya faɗa.
صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana limancin sallah asubahi a Hudaybiya.
نعم، على أثر سماء كانت.
Bayan wani ruwan sama da aka yi da daddare.
نعم، فلما انصرف أقبل على الناس.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dadda sallah, sai ya juyo ya fuskanci mutane. Shi ne mahallin shahidi na babin.
نعم، فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, shin kun san abin da Ubangijinku ya faɗa?
قالوا: الله ورسوله أعلم.
Sai suka ce Allah da ma'aikinsa ne suka sani.
قال: أصبح عبادي مؤمن بي وكافر.
Sai ce Allah maɗaukakin sarki ya ce, an wayi gari daga cikin bayina akwai wanda imani da ni, akwai kuma wanda i kafirce min.
نعم، فأما من قال أمطرنا بفضل الله ورحمته.
Amma wanda ya ce an mana ruwan sama da falala Allah da rahamarsa,
فذلك مؤمن بي.
To wannan shine wanda iya imani da ni.
وكافر بالكوكب.
Kuma ya kafirce wa taurari.
وأما من قال بنوع كذا وكذا.
Amma wanda ya ce an yi ruwan sama da tauraro kaza da tauraro kaza,
نعم، فذلك كافر بي ومؤمن بالكوكب.
Wannan shine wanda ya kafirce min kuma ya yi imani da taurari, saboda su ake komai a danganta shi zuwa Allah. Kuma wannan zai iya bayarwa, wato kamar waɗanda suka yi nisa a ilimin taurari, ko kuma waɗanda suka yi nisa kan wannan ilimin wanda ike ya suna wannan ilimin ito, wanda idan aka ce idan aka haɗa abu kaza da abu kaza zai bayar da abu kaza. Misali, sukan ce abin da ike kawo ruwan sama shine idan zafi ya yi tsanani, to ita teku tana wani abu nan na wato wani yunƙuri, wannan zafin yana bata wani abun nan, shi kuma zafin sai tiriri sai ya sama, geography. Saboda haka sai ya zama wannan ya ba da ruwan sama. To kaga kamar irin wannan kenan su ake faɗa. Kuma har sukan ba da misali, sukan ce idan kana so ka ga haka, ka tafasa ruwa ko ka samu wani abu mai tiriri, ka rufe shi da murfi. Bayan wani lokaci ka buɗe murfin, suka ce za ka ga ruwan ya taru a jikin murfin yana zuwa shatatata haka. Suke ba da misali da wannan. To kaga kamar masu irin wannan ilimin, to su ne sun yi imani da geography su kuma sun kafircewa Allah. Don duk abin da za ka yi, duk hikimomin da za ka yi, idan Allah bai ƙudurar Allah da irada Allah ba ta zartar ba, to ba za a samu wannan abun ba.
نعم، فذلك كافر بي ومؤمن، نعم، ومؤمن
Shi ne wanda wato ya yi imani da ni kuma ya kafirce wa taurari, wanda ice an yi ruwa da ikon Allah.
حدثنا عبد الله بن منير سمع يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد عن أنس بن مالك قال: أخر رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة ليلة إلى شطر الليل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sallar isha har zuwa tsakar dare.
ثم خرج علينا.
Sannan ya fito gare mu.
فلما صلى أقبل علينا بوجهه.
Yayin da ya idar da sallar isha, sai ya gabato da fuskarsa gare mu. Shine mahallin shahidi na babin.
وقال: إن الناس قد صلوا.
Ya ce hakika mutane duk a ko'ina sun yi sallah.
ورقدوا.
Kuma sun kwanta sun yi baccinsu.
وإنكم لن تزالون في صلاة ما انتظرتم الصلاة.
Hakika ku ba ku gushe ba kuna cikin sallah, tunda sauraro kuke a yi sallar, ana ta rubuta muku ladan masu sallah.
نعم. باب مكث الإمام في مصلاه بعد السلام.
Wannan babi kenan da yake bayanin zaman liman ɗan lokaci kaɗan a wajen da yi sallah, shine musallahu ɗin, a wurin da yi sallah bayan ya yi sallama, ya ɗan zauna ɗan lokaci ƙanƙani.
نعم. وقال لنا آدم حدثنا شعيب حدثنا شعبة عن أيوب عن نافع قال: كان ابن عمر يصلي في مكانه الذي صلى فيه الفريضة.
Abdullahi bin Umar ya kasance yana yin sallan nafila a wurin da yi sallar ta farilla. Wato saboda abin da aka fi so, idan mutum ya idar da sallar farilla, to idan zai yi nafila ɗan zakuɗa kaɗan, ko gaba ko baya ko dama ko hagu. To amma ba an ce idan kai nafila a wajen laifi ba ne, amma mustahabi ne. To shi nan isa nan aka ce shi Abdullahi bin Umara, shi a wurin da yi farilla a nan ike nafilfilin nasa.
وفعله القاسم.
Makamalan Qasim shi ma ya aikata haka.
نعم. ويذكر عن أبي هريرة رفعه: لا يتطوع الإمام في مكانه.
An ruwaito daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, shi kuma ya ɗaukaka wannan hadisi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada liman ya yi sallan nafila a gurin da yi sallar farilla. Kada yi nafila a gurin da yi sallar farilla, shi liman.
ولم يصح.
Amma Imamu Al-Bukhari ya ce wannan hadisin bai inganta ba. Wataƙila mai yiwa ta iya yiwa abin da ya sa aka faɗa haka don kada wanda ya makara ya zo iga liman yana sallah ko ya zata sallah farilla yake yi ya bi shi, don haka sai ya ɗan jawo baya ko kuma ya canja guri.
نعم. حدثنا أبو الوليد حدثنا إبراهيم بن سعد حدثنا الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
كان إذا سلم يمكث في مكانه يسيرا.
Ya kasance idan ya yi sallama ina zama a gurin dai sallah ɗan lokaci ƙanƙani.
نعم. قال
Wato kuma ɗan zaman da ike yi kafin ya juyo ya fuskanci mutanen, wannan addu'ar da ike yi: Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. To gwargwadon wannan addu'ar da ya idar da ita da kuma sai ya juyo sai ya fuskanci mutane.
قال ابن شهاب.
Ibn Shihabin ya ce:
ونرى والله أعلم.
Amma muna ganin, amma fa Allah ne masani.
لكن ينفذ من ينصرف من النساء.
Wannan zaman da ike sallallahu alaihi wasallama ya bayan ya fuskanto ya kalli mutane, yana ɗan dakatawa ne a yi abin da za a yi saboda mata ya zama duk sun koma gidajensu. Kuma jiya mun karanta cewa zaman da ike yi ba shiru ake gum ko a yi hira ba, zikirin lahi ake yi. To shine hikima wannan zikirin da ake yi bayan kowace sallah ta farilla, kamar yadda shi Abdullahi bin Abbasin ya rawaito a karatun da muka karanta jiya, cewa bayan kowace farilla Rafa ake yi bizikiri, daga zikirin lahi ake yi. Ya ce ta nan ma ake ganewa cewa an idar da sallah idan ya makara bai zo da wuri ba. To da ya jiyo wannan zikirin, to ya tabbatar da cewa an idar da sallah kenan. To shine wannan zaman da ike yi, yana yi ne saboda ya zama duk su kuma mata duk sun tafi sun shiga gidajensu.
نعم. وقال ابن أبي مريم أخبرنا نافع بن يزيد قال أخبرني جعفر بن ربيعة أن ابن شهاب كتب إليه.
Hakika Ibn Shihabin ya rubuta takarda zuwa gare shi.
قال حدثتني هند بنت الحارث الفراسية عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وكانت من صواحباتها.
Ta kasance daga ƙawayen na Ummu Salama mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قالت
Ita Hindu kenan.
كان يسلم.
Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallama.
نعم. فينصرف النساء.
Mata sai su koma gidajensu.
ويدخلن بيوتهن.
Sai su shiga gidajensu.
من قبل أن ينصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Tun gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya koma gidansa.
نعم. وقال ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب أخبرتني هند الفراسية. وقال عثمان بن عمر أخبرنا يونس عن الزهري حدثتني هند الفراسية. وقال الزبيدي أخبرني الزهري أن هند بنت الحارث الفراسية أخبرته وكان تحت معبد بن المقداد وهو حليف بني زهرة.
Ta kasance tana ƙarƙashin wato Ma'badu bin Miqdadi. Shi kuma abokin rantsuwa ne ko kuma ɗan ƙawancen rantsuwa ne na ƙabilar Bani Zuhrata. Ta kasance tana shiga wajen iyalin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وكانت، نعم، تدخل على أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. وقال شعيب عن الزهري حدثتني هند القرشية. وقال ابن أبي عتيق عن الزهري عن هند الفراسية.
Duk ita ce, ana cewa alƙurashiya kuma ana cewa alfirasiya. Duk waɗannan ruwayoyin sun zo, amma ita ɗin ce.
نعم. وقال الليث حدثني يحيى بن سعيد حدثه عن ابن شهاب عن امرأة من قريش حدثته عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب من صلى بالناس فذكر حاجة فتخطاهم.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin idan mutum ya yi wa mutane limancin sallah, sai ya tuna wata muhimmiyar buƙata tasa, sai ya tashi ya gaggawa ya dinga tsatsallaka mutane. An san ba a so a dinga tsallaka sahu, to amma shi wata larura ta sa bayan ya idar da sallar ya dinga tsatsallaka mutane saboda ya je wacan biyan buƙatar tasa.
حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن سعيد قال أخبرني ابن أبي مليكة عن عقبة قال صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم.
Na yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
بالمدينة العصر.
Na yi sallar la'asar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sallar la'asar.
فسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallama.
وقام مسرعا.
Sannan bayan ya yi sallama sai ya tashi da gaggawa.
فتخطى رقاب الناس إلى بعض حجر نسائه.
Sai ya dinga tsallaka wuyayen mutane har ya tafi ya shiga ɗakin shashin matayensa. Saboda ya kawo wannan ne saboda an ce idan an idar da sallah to ana so a zauna a fuskanci mutane. To amma idan akwai wata lalura da za ta hana liman yi wannan zaman, to babu laifi da ya idar da sallar ya tafi zuwa bukatarsa, saboda kowane mutum ina da larura, ajizi ne.
وفزع الناس من سرعته.
Sai mutane suka yi mamaki da irin wannan gaggawa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وخرج عليهم.
Sai bayan ya gama abin da yake, sai ya fito ya zo wajensu.
فرأى أنهم عجبوا من سرعته.
Da ya kalli fuskokinsu, sai ya gani cewa su sun yi mamaki ga wannan gaggawa tasa.
نعم، فقال: ذكرت شيئا من تبر عندنا.
Sai ya ce wani dusar dinariya na tuna wanda yake a gurinmu.
نعم، فكرهت أن يحبسني.
Sai na yi kyamar kada ya zama ya tsare ni gabarin tafiya ta zuwa Allah, kada ya tsare ni. Wannan shi na tuna, shi sa na yi gaggawa, ɗanyen zinare, dusar zinare, maza maza a raba. So yake ji zuciyar tasa ba komai sai Allah a ciki, kada tunaninsa ya dinga faffaɗo masa, yana munajati da Ubangiji.
فأمرت.
Amma mu lokacin da muka samu wani ai sannan za mu samu nutsuwa. In ba haka ba liman sai ta rafkanuwa, ina tunanin me za a ci a gida, babu komai. Sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne ba kamar kowa ba. Allah ya ba mu albarkacinsa.
فأمرت بقسمته.
Sai na yi umarni da a raba shi. Ba ma shi ya tsaya ya raba ba ɗin ba, ba shi ya sa ido ba, cewa ya yi a rabar, maza maza a rabar da shi.
باب الانتقال والانصراف عن اليمين والشمال.
Wannan babi kenan da yake bayanin wato karkatawar liman da kuma juyawarsa ko dama ko hagu idan ya idar da sallah. Mun karanta cewa fuskantar mutane zai yi idan ya idar da sallah. To a nan kuma ana so a nuna cewa ba lallai ne, ba dole ne sai ya fuskanci mutanen ba. A'a, zai iya karkatawa dama ko ya karkata hagu.
وقال أنس بن مالك:
Anas bin Malikin ya ce,
ينتقل عن يمينه وعن يساره.
Zai iya juyawa damansa ko hagun ɗinsa shi liman.
نعم، ويعيب على من يتوخى.
Kuma ina lefantawa ga wanda ya ce ya nacewa ɓangare ɗaya, in ya idar da sallan nan zai juya, ko ya nacewa daman ko ya nacewa hagun. A'a, kawai idan liman ya yi sallama, inda duk Allah ya fuskantar da shi kawai ya fuskanta, amma kada ya tsaya wa kansa ya nace sai ɓangare kaza, don kada ya ga idan bai juya wannan ɓangaren ba ko ya yi ba daidai ba.
نعم، أو من يعمد.
Ko kuma wanda yake dogara na ya'midul infitala, shine mutum ya dogara sai ɓangare ɗaya zai nacewa. An yaminihi, ya ce lallai sai dama, don kada ya ga idan bai juya daman ba kamar ya yi laifi.
نعم. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن الأسود قال: قال عبد الله.
Abdullahi bin Mas'udin ya ce,
لا يجعل أحدكم للشيطان شيئا من صلاته.
Kada ɗayanku ya ba wa shaiɗan wata kafa a cikin sallarsa.
يرى أن حقا عليه.
Ya ga cewa dole ne a kansa.
ألا ينصرف إلا عن يمينه.
Ya ga cewa ba zai juya ba lallai sai damansa. Idan ya haka, to ya ba shaiɗan kafa.
نعم، لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا ينصرف عن يساره.
Wallahi haƙiƙa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawanci ma juyawa yake hagun ɗinsa.
باب ما جاء في الثوم النيء والبصل الكراث.
Wannan babi kenan da ya zo da bayanin hani ga barin cin tafarnuwa, amma annayi'i, wanda yake ɗanye ko ɗanya. Ita tafarnuwa ɗanya ba a son cinta. Wal basali, da kuma albasa ita ma ɗanya. Wal kurrafi, da wannan albasar kwaɗi. Albasar kwaɗi ita ce kurrafi.
Akwai a Hausa?
Eh, ai Hausa kenan.
Akwai ita albasa, muna da ita.
Akwai sosai. Idan ka je nan ma wajen jikin bankin nan, ko kuma idan ka je 'Yan Kaba, kaya ne waɗannan, wato Larabawa da ƙwarori su suka fi amfani da saboda kayansu ne. Amma watakila in ka ce da su albasar kwaɗin ba za su gane ba. Amma idan ka ce da su kurra, saboda shi ne sunan nasu na Larabci. Wato idan ta cika sosai tana kaiwa girman albasa. Idan kuma matsakaiciyarta ce, tana daidai da girman ita tafarnuwa. Tana daidai da girman tafarnuwa. Kuma za a ji tana wari irin warin albasa ɗin.
Wa qawlin Nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Da kuma bayanin faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Man akala thuma aw al-basala min al-ju'i aw ghayrihi.
Duk wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa saboda larurar yunwa ce ta kama shi ya ci, ko kuma au gairihi, ko wani abu kaman rashin lafiya, saboda magani ce ita tafarnuwa. Duk waɗannan yawancinsu magunguna ne. Da albasar da shi albasar kwaɗi ɗin da tafarnuwa duk magani ne masu ƙarfi, suna musamman wajen sanyi da kuma sauran magunguna da suke amfani a jikin ɗan adam. To wannan larurar ta sa shi ya ci.
Fala yaqrabanna masjidana.
To kada ya kuskura ya kusanto masallacinmu, ballantana ma ya ce zai shigo.
Masu shiga su ci albasa ai a shiga kuma sahun gaba ana zuwa ne a
Duk wanda ya haka ya keta, ya saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai za mu karanta cutar mutane ake yi. Duk wanda ya ci tafarnuwa ya zo ya shigo cikin masallaci, sai ka ga wani sai ya kusan ma sa shi amai. To saboda wani zuciyarsa ta tashi. To saboda haka bai dace ba, idan dai larura ta sa mutum ya ci, to yayi haƙuri da zuwa masallacin. Ai ya samu kariya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce ya dakata, to duk inda ya sallah Allah zai ba shi ladan wannan jam'in, musamman saboda bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idan ya zo masallacin sai ya bi babu ko uku babu, ga zunubin cutar mutane, ga zunubin an saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ba za a samu biyan buƙatar da aka zo ta samun ladan jam'in ba. Dan bayan da za a yi a saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma a samu ladan sallah.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
نعم، في غزوة خيبر.
Ya faɗa a yaƙin Haibara.
من أكل من هذه الشجرة.
Duk wanda ya ci daga wannan bishiyar, ina nufin tafarnuwa. Yi gashi nan.
فلا يقربن مسجدنا.
To kada ya kuskura ya kusanto masallacinmu.
نعم. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرنا عطاء قال سمعت جابر بن عبد الله قال قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من أكل من هذه الشجرة.
Duk wanda ya ci daga wannan bishiyar, ita tafarnuwa,
نعم، فلا يغشانا في مساجدنا.
To kada ya shigo cikinmu, cikin masallacinmu.
نعم. قلت ما يعني به؟
Sai na ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi da cin nata?
قال ما أراه يعني إلا نيئه.
Ba na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufi face ɗanyarta. Ita ɗanyar ta fi ƙarfi, ta fi wari. Amma idan aka dafa, an kashe kaifin nata. Ba lallai ne idan an ci, in dai ba lazabtanci aka yi, zama ta ba da warin ba.
وقال مخلد بن يزيد عن ابن جريج إلا نتنه.
Sai mai warin nata, mai warin ita aka hana ci.
نعم. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا ابن وهب زعم عطاء أن جابر بن عبد الله زعم.
Na'am. Hakika Jabir bin Abdullahi ya ce, yawanci za'ama in ta zo a hadisi tana nufin ƙala, ba za ka ce yariya ba. Idan ka ce yariya, akwai wani abu na nau'in kokwanto.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من أكل ثوما أو بصلا
duk wanda ya ci wata tafarnuwa ko wata albasa, To ya janye cikinmu, kada ya shigo.
فليعتزلنا. أو قال فليعتزل مسجدنا.
Ko kuma ya ce ya janye wa masallacinmu.
نعم، وليقعد في بيته.
Lallai ya zauna a cikin gidansa.
نعم، وأن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بقدر فيه حضرة
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama an zo masa da wani faifai, akwai wato kayan marmari a cikinsu.
نعم، فوجد لها ريحا.
Sai ya sami wari a ciki, an ce ita ce wannan albasar kwaɗi ɗin.
نعم، فسأل.
Saboda ana cewa da ita hudaratu.
نعم، فسأل.
Sai ya tambaya.
نعم، فأخبر فيها من البقول.
Sai aka ba shi labari ai kayan marmari ne a ciki.
فقال: قربوها إلى بعض أصحابه.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku matsa da wannan kayan marmarin zuwa shashin sahabbansa
كان معه.
waɗanda suka kasance tare da shi.
فلما رآه كره أكلها.
Yayin da shi wanda ya kawo ko kuma wanda aka ba shi ɗin aka ce ya ci, kuma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya kyamaci ya ci.
قال: كل فإني أناجي من لا تناجي.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ci kai, ba komai, ni abin da ya sa ban ci ba, ina ganawa da wanda kai baka ganawa da shi. Ko da wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin munajati yake da Ubangiji, kuma in yana munajati da Ubangiji, mala'ika Jibril yana tare da shi, sauran mala'iku suna tare da shi. Su kuma mala'iku ba sa son warin tafarnuwa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ba zai ci ba. Amma kai ba lallai ne kana samun wannan ɗin ba.
وقال أحمد بن صالح عن ابن وهب: أتي ببدر.
Ai shi yasa ake so wajen da ake ibada ya zama ana ƙansasa gurin, ana ƙansasa gurin saboda mala'iku da suke halarta gurin. Shi yasa aka za a ga yawancin inda ake karanta hadisai, musamman mu a majalisan karatunmu na Kabara, sai ana kunna turaren wuta. Amma ana na ganin abin da ya sa yanzu ba a yin hakan saboda ko larura azumi watakila, ina ganin me yiwuwa hakan ne ya sa. Amma duk wurin da ake na ibada, in dai mu ne, sai ko ana sa turaren wuta, ana ƙansasa gurin saboda mala'iku da suke halarta gurin. Kuma ƙaruwar lahi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wurin da ake ambatansa to ina zuwa gurin. Kuma alhamdulillah na ga akwai Muhammadi da ya lazamta wa kansa, in dai za a yi karatun sai ya zo sai ya feffesa turaren. Kowa akwai abin da Allah yake keɓanta da shi na samun lada. Kaga wannan bawan Allah ba ƙaramin alheri yake samu ba. Kowa da irin gwargwadon ladan da yake kwasa, kamar yadda na faɗa, in za a ambaci wani sai a ce shi kuma ga irin abin da yake na hidima a masallaci ko makaranta da ake ambatan Allah, ake ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa gwargwadon bakin ikonsa yake ɗiba. Allah ya sa mu dace.
وقال أحمد بن صالح عن ابن وهب.
Na'am.
أتي ببدر.
An zo da faifai, an ambace shi Badaru ne saboda kewayensa ya yi kama da na wata. Badaru wato cikar wata, inda ka ga wata haka faifai yake, to shi sa ake ambatansa da Badaru.
نعم، قال ابن وهب.
Ibn Wahabin ya ce,
يعني طبقا فيه حضرات.
Sai ya fassara shi yana nufin faifai wanda akwai kayan marmari a cikinsa.
ولم يذكر الليث وأبو سفيان عن يونس قصة القدر.
Na'am. Na'am.
ولا أدري هو من قول الزهري أو في الحديث.
Ban sani ba wannan maganar fassara ce daga Zuhri ko kuma a cikin hadisin take.
نعم. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز قال سأل رجل أنسا.
Wani mutum ya tambayi Anas bin Malikin.
نعم. ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الثوم؟
Me kaji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hukuncin tafarnuwa?
وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من أكل من هذه الشجرة فلا يقربنا.
Wanda duk ici wannan bishiya, ina nufin tafarnuwa, to kada ya kuskura shi sai da ya ƙarfafa. Fala yaqrabanna, kada ya kuskura ya kusanto ma masallacin.
نعم. أو لا يصلين معنا.
Ko kuma kada ya kuskura ya sallah tare da mu, wanda larura ta sa shi ya ci.
نعم. باب وضوء الصبيان ومن يجب عليهم الغسل والطهور. نعم.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin alwalar ƙananan yara, kuma wa mata yajibu alaihimul gusulu, yaushe ne wanka ike wajaba akan ƙananan yara, waɗuhuru, da kuma tsarkinsu, ya zama tufafinsu ina cikin tsarki, inda za su zauna ina cikin tsarki, su kansu suna cikin tsarki.
وحضورهم الجماعة والعيدين والجنائز وصفوفهم.
Da kuma yaushe ne halartar su sallar jam'i take wajaba, da kuma zuwa idi gida biyu, idin sallah ƙarama da idin sallah babba, da kuma jana'iza, da kuma shiga cikin sahunsu.
نعم. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت سليمان الشيباني قال سمعت الشعبي قال.
Na ji Sha'abi ya ce,
أخبرني من مر مع النبي صلى الله عليه وسلم على قبر منبوذ.
Wanda ya wuce tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wani kabari da yake a gefe ya bani labari.
نعم. فأمهم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu limanci.
وصفوا عليه.
Kuma suka yi sahu sahu a bayansa.
نعم. وقلت يا أبا عمرو من حدثك؟
Na ce, ya Aba Amrin, wane ne ya gaya maka wannan hadisi?
نعم. قال ابن عباس.
Na ce Abdullahi bin Abbasin ne, shi kuma lokacin ina yaro, bai kai shekarar balaga ba, amma ya kusa balaga ɗin, zai zo nan gaba zai bayani.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثني صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Wato wannan hadisin da muka karanta ya nuna cewa yaro shi ma zai tsaya sahu ɗaya da manya. Idan yaro ya sa yaji a gari, da manya za su jera zuwa ga Allah. Idan yaro ya sa yaji a gari, da manya za su jera zuwa ga Allah. Da yaro da babba wajen tafiya Allah duk ɗaya ne. Shi yasa ya kawo wannan ɗin. Ina ƙaramin yaro bai kai haddin balaga ba, amma an yi sahu tare da shi sallar jana'iza. Na'am.
نعم. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثني صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
الغسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم.
Wankan juma'a wajibi ne akan duk wanda iya mafarki na balaga. To wato shi kuma yaro zai zama an koya masa ne don ya taso akan tadaribin cewa ya san cewa wajibi ne, wujubu sunani. Wujubu sunani ne, ba wajibi ne in ka ji in wajibin ne To idan ba ka yi wankan juma'a ba ka je sallar juma'a, ba ka da juma'a. Amma wujubu sunani ne, sunna ce mai ƙarfi. Ana so idan za ka tafi sallar juma'a ka yi wankan juma'a.
حدثنا علي بن عبد الله قال أخبرنا سفيان عن عمرو قال أخبرني كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An ruwaito daga Abdullahi bin Abbasin, Allah ya yarda gare su, ya ce:
بت عند خالتي ميمونة ليلة.
Na kwana wani dare a wajen yakumbona Maimunatu, ita ce ‘yar uwar mahaifiya.
نعم. فنام النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rintsa.
فلما كان في بعض الليل.
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a shashin dare.
قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوضأ.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya alola.
من شن معلق.
Daga wata salka wacce take a rataye, ita ce ‘yar ƙaramar buta ta alola.
وضوءا خفيفا.
Alola mai sauƙi.
يخففه عمرو ويقلله.
Amru ina sassauta ta kuma ina taƙaita ta.
نعم. ثم قام يصلي.
Sannan ya tashi yana yin sallan nafilfili.
وقمت فتوضأت نحو مما توضأ.
Ita kansa saboda me isa yake yin ta alola mai sauƙi kuma ya taƙaita ta? Saboda wannan alolar tajdidi ce. Saboda shi rintsawarsa sallallahu alaihi wasallama ba ta karya masa alola. Ba ya tashi ya alola ne saboda rintsawar da ya ba. A'a, ya tashi ne ina jaddada alola, saboda shi rintsawarsa baya karya masa alola. Sallallahu alaihi wasallam.
ثم قمت فتوضأت نحو مما توضأ.
Sannan Abdullahi bin Abbas ya ce, ni ma sai na miƙe na yi alola irin da yanda ya alola.
نعم. ثم جئت فقمت عن يساره.
Sannan na zo na tsaya da tsagen nasa.
نعم.
Wani sa'in sai mu ce hagu, wani sa'in mu ce ɗaya tsagen nasa. Idan muka ce hagu, don masu sauraron karatu su fahimci wanne ɓangaren ake nufi. Amma in Muhammadawa ne zuriya, idan muka ce dama, sai mu ce ɗaya daman tasa. Amma saboda ba Muhammadawa ne kawai suke sauraron mu ba, idan muka ce damansa, to aka ce yasari kuma sai mu ce hagun ɗin nasa saboda larura. Amma sai in ba don haka sai mu ce ɗaya daman tasa. Sallallahu alaihi wasallam.
وحولني فجعلني عن يمينه.
Sai ya juyo ni, ya sanya ni a damansa.
ثم صلى ما شاء الله.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallan nafila abin da Allah ya so zai sallata.
ثم اضطجع.
Sannan ya kwanta.
فنام حتى نفخ.
Har ya rintsa kuma har ya yi ambatan Allah, wato shi ne damdama, kamar yadda an yi bayani wancan lokacin. Shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, to ka ce har ya yi munshari, har ya yi munshari, in ba annabi ba ne. Amma ko annabi sallallahu alaihi wasallama ne, sai ka ce har ya ambata da ambatan Allahnsa, saboda numfashinsa ambatan Allah yake. Shi kuwa kullum muna faɗa, shi munshari cuta ne, idan ya yi yawa ya ɓaci, sai ka ga likita ma an maka aiki. Akwai likitan maƙogwaro wanda yake yin aikin munshari. Shi kuma mai munshari har wa yau bai san lokacin da yake yi ba. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama da baccinsa da farkensa duk ɗaya ne. Inda yake karɓar wahayi idansa biyu, haka yake karɓar wahayi idansa ina rufe.
وناداه المنادي يؤذنه بالصلاة.
Sai mai kiran sallah ya zo ya sanar da shi lokacin fitowa sallah asubahi ya yi, masallaci ya cika.
فقام معه إلى الصلاة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya tafi tare da shi izuwa sallah.
فصلى ولم يتوضأ.
Ya yi sallah bai sake alola ba.
نعم. قلنا لعمرو.
Sai muka ce da Amru:
إن ناسا يقولون إن النبي صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه.
Hakika mutane suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idanunansa ne suke rufewa, Amma zuciyarsa ba ta yin bacci.
قال عمرو.
Amr ya ce,
سمعت عبيد بن عمير يقول.
Na ji shi ina cewa,
نعم، إن رؤيا الأنبياء وحي.
Mafarkin annaba wahayi ne.
نعم، ثم يقرأ إني أرى في المنام.
Anni azbuhaka.
نعم.
Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya gani a cikin mafarki ina yanka ɗansa Annabi Isma'ilu.
نعم.
Saboda da baccinsu da idansu biyu duk ɗaya ne.
نعم.
Ya zo ya ga ɗan nasa Annabi Isma'ilu, ya ce, "Ya baba, aikata abin da ake umarninka da shi." Saboda shi ma annabi ne, Allah ya sanar da shi cewa da idan biyu da farken duk ɗaya ne. So saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya rintsa ya tashi ba zai sake alola ba. Kai kuwa idan mutum wani ne ya yi mafarki ina yanka ɗansa, to zai tashi ne ya je ya kama ɗansa ya yanka? Kaga ba zai yiwu ba. Nasa mafarkin annabawa daban, mafarkin mumunai daban, mafarkin kuma ma waɗanda ba mumunan ba shi ma daban, mafarkin kafirai ma daban. Abin hawa-hawa ne. Shi mafarkin mumini, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yanki ne na 40 da wani abu na annabci. Bai kai 50 ba, 40 da wani abu na annabci, yanki ne na annabci. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafarkin mumini a ƙarshen zamani ba zai yi ƙarya ba. To amma duk a tare da haka ba za ka haɗa shi da mafarkin annabi ba. Saboda haka kai idan kai bacci, to dole idan ka tashi ka je ka sake alola. Shine mahallin shahidi ɗin.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hakika kakarsa Mulaikatu ta gayyaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
بطعام صنعته.
Saboda wani abinci da ta shiryawa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأكل منه.
Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa gayyatar ta, kuma ya je ya ci wannan abinci.
فقال: قوموا فلا أصلي بكم.
Sai ya ce, "Ku tashi na yi muku limancin sallah."
وقمت إلى حصير لها.
Anas ya ce sai na je na miƙe, na je na ɗauko wata ‘yar tabarmanmu.
نعم، قد اسود من طول ما لبث.
Ta ƙandare saboda tsawon ajiya.
نعم.
Sai da aka buɗe ta, gashi nan zai faɗa.
فنضحته.
Bima'in.
نعم.
Na yayyafa mata ruwa don a ji daɗin yin sallah a kai.
فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم واليتيم معي.
Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe don yin wannan sallah.
نعم.
Ni ma da wannan wani maraya wanda muke tare da shi, muka yi sau tare da shi. Kaga shi ne mahallin shahidi ɗin, ƙaramin yaro.
والعجوز من
Saboda ba a cewa maraya idan mutum ya balaga. Babu maraici bayan an balaga.
نعم.
Yawancin mutane suka ji ai maraya ne ni. Kuma mutum ya kai shekara 30 ko 40 ko 18 ya rasa mahaifi ko ya rasa mahaifiya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a shari'a babu maraici bayan balaga. Idan mutum maraya ne ya kai haddin balaga, to ba magana kuma maraici a tare da shi, saboda zai iya yi wa kansa gata, zai iya nema kansa abinci da haƙoƙin duk da suka wajaba a kansa, bai rataya a kan wani ba. Amma ƙaramin yaro yana da buƙatar lalle taimakawa wani ko kuma taimakawa wata kafin balaga. Amma in ya riga ya balaga, to ya fita daga haƙƙin kowa, ya fita daga wuyan kowa. To mahallin shahidi da ya kawo a nan na marayan, shi ya nuna cewa bai balaga ba.
نعم. والعجوز من ورائنا.
Ita kuma wannan dattijuwa tana bayanmu.
فصلى بنا ركعتين.
Ya mana limancin sallah nafila raka'a biyu.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس
Gashi ya faɗa.
أقبلت راكبا على حمار أتاني.
Na taho ina kan wata jaka.
نعم. وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام.
Saboda ya ce atanin, himaru jaki kenan, atanin kuma jaka.
نعم.
A wannan lokaci na wato na gwamatsi balaga, ya baro shekarun yarinta kuma bai shiga shekarun balaga ba, shine na haztul ihtilama, shine ake cewa an gwamutsi balaga.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ya mutane limancin sallah.
بمنى إلى غير جدار.
A Mina, ba ina wato ba ina fuskanta alƙibla a bango ba, fili ne fetal.
ومررت بين يدي بعض الصف.
Sai na wuce ta gaban shashin sahu.
فنزلت وأرسلت الأتان.
Sai na sauko na saki wannan jaka.
ترتع.
Tana kiwo.
نعم. ودخلت في الصف.
Na shiga cikin sahu.
فلم ينكر ذلك علي أحد.
Babu wanda ce da ni ban yi daidai ba. Shine mahallin shahidi ɗin, yana yaro kuma ya shiga sahu tare da manya.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة قالت: نعم، أتم النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkirin sallar isha.
وقال عياش.
Ayyashi ya faɗa.
حدثنا عبد الأعلى حدثنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم في العشاء.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkiri da sallar isha.
فناداه عمر.
Har sai da Sayyidina Umar ya kira shi, ya danga kiransa.
قد نام النساء والصبيان.
Mata da ƙananan yara har sun yi bacci. Shi ne mahallin shahidi, ƙananan yara, saboda gaba ɗaya da su ake tahowa masallaci.
فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito.
وقال: إنه ليس أحد من أهل الأرض يصلي هذه الصلاة غيركم.
Ya ce hakikanin lamari babu waɗansu a duniya wanda suke bayan ƙasa wanda suke sallah a wannan lokacin sai ku.
ولم يكن أحد يومئذ يصلي غير أهل المدينة.
A wannan lokaci duk duniya bayan da ake yin sallah sai a Madina, a nan musulunci yake, bai yaɗu ba.
حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان حدثني عبد الرحمن ابن عابس سمعت ابن عباس رضي الله عنهما قال له رجل.
Wani mutum ya ce da shi.
شهدت الخروج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce da Abdullahi bin Abbasin, ka taɓa fita sallar idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
قال: نعم.
Sai ya ce i.
لولا مكاني منه ما شهدته.
Ba dan matsayina a gurinsa ba, to da ban halarci sallar idin ba, saboda ko ni ɗan gida ne, muna tare da shi.
نعم، يعني من صغره.
Yana nufin saboda ƙanƙantarsa.
نعم.
Shi kuma a nan shi ne mahallin shahidi ɗin.
أتى العلو الذي عند دار كثير بن سلت.
Ya zo wajen wannan dutsen da ke kusa da gidan Kasir bin Saltin.
ثم خطب.
Sannan ya yi huɗuba.
ثم أتى النساء.
Sannan ya zo wajen mata.
ووعظهن.
Ya yi musu wa'azi.
وأمرهن أن يتصدقن.
Ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, sannan ya umarce su da su yi sadaka.
فجعلت المرأة تهوي بيدها إلى حلقها.
Sai mace ta miƙa hannunta ya zuwa wuyanta ta ciro abin wuya.
تلقي في ثوب بلال.
Sai ta jefa shi a cikin tufafin Bilalu.
نعم. ثم أتاه وبلال البيت.
Sannan bayan sun gama wannan, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gida shi da Sayyidina Bilalu.
نعم. باب باب خروج النساء إلى المساجد بالليل والغلس.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin fitan mata zuwa masallatai da daddare da kuma sammakon duku-duku sallar asubahi kenan.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت: اعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعتمة.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkiri da sallar isha.
حتى ناداه عمر.
Har sai da Sayyidina Umar ya dinga kiransa.
نام النساء والصبيان.
Ya ce mata da ƙananan yara sun yi bacci. Shi kuma kiran nasa ba kama sunansa yake ina wane wane ba, a'a, zikirin layi, dinga ɗaga sauti, ina zikirin layi, ina zikiri, ɗaga sautinsa yana zikirin layi, har kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya jiyo ya fito.
فخرج النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito.
وقال: ما ينتظرها أحد غيركم من أهل الأرض.
Ya ce duk duniya waɗanda suke bayan ƙasa ba wanda suke sauraron su yi sallar isha sai ku.
ولا يصلى يومئذ إلا بالمدينة.
Ba inda ake yin sallah a wannan rana sai a Madina.
نعم، وكانوا يصلون العتمة.
Su sahabbai a wannan lokaci sun kasance suna sallar isha.
نعم، فيما بين أن يغيب الشفق إلى ثلث الليل الأول.
Abin da yake tsakanin ɓoyan shafaƙi na farko, shine wannan jaje-jaje na sama da yake a yamma, sai ya ɓoye har zuwa kuma kaso 1 bisa ukun daren farko.
حدثنا
Rannan shekaran jiya mun fitar shine zuwa ƙarfe 10 shaura na 11 shaura nawa? To, 11 shaura 20 da wani abu, saboda la'asar magariba tana yi 6:30, to kuma asuba 5:30 ko da 25. To kuma aka fitar da lokacin sai aka ce ya zama 11 shaura. Haka ne ko? To shine sun kaso 1 bisa ukun farko na dare. Na'am.
حدثنا عبد الله بن موسى عن حنظلة عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا استأذنكم نساؤكم بالليل إلى المسجد.
Idan matayenku suka nemi izinin ku fita zuwa masallaci da daddare, zuwa masallatai,
فأذنوا لهن.
To ku izini a gare su idan kun amince wa ba wata fitina da za ta biyo baya.
Da Larabawa da kamar Hausa da dukkan musulmi duniya sun ittifaki a wannan ba su iya barin matansu ba su yi hira ba. Kamar al'ada ta zo iri ɗaya da ta baki da ta fari.
Haka ne, ai saboda malamai sun fitar da bayanin shine idan kuka amince ba wata fitina da za ta biyo baya. Amma kuma za mu karanta in Allah da za mu kai gurin inda Nana Aisha take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san fitinar da mata suka tsirar a bayansa, to da ya hana su fita masallaci, mata ya hana su fita masallaci kamar yadda aka hana matan Banu Isra'ila zuwa wajen bauta. To tun a lokacin ta fa kenan, khairul quruni, ƙarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a ciki, bayan wafatinsa mata suka fito da waɗansu abubuwa. Daga ciki aka ce akwai idan za su fita sai sun yi kwalliya, idan za su fita sai sun sa turare, idan za su fita sai sun sa awarwaron ƙafa, wanda waɗannan duk abubuwa ne da za su ja hankalin namiji. To shi ta gani take faɗan wannan. To da a yanzu ne, har akwai ma lokacin da ake cewa shi kuma Abdullahi bin Umara yake cewa da ya ce yanda lokacinsu ya lalace, da zamanin Sayyidina Umaru ne, mahaifinsa, halifancinsa ne, ya ga wata mace ta fito sallah masallaci, ya ce da sai ya fasa mata kai ma da dutse.
Haka zai mata hukunci. To ballantana mu kuma wannan zamanin namu, kowa an yi ittifaqi, an yi ijma'i akan cewa fitan mata sallah da daddare bala'i ne da musiba da suke faruwa. Hatta su waɗanda suka ƙirƙiro abin, suka fito da wannan bid'ar, su ma kansu yanzu abin ya dame su. Sun rasa sun tsokano abu, kuma yanzu sun rasa yanda za su yi da shi. Fitina ta fitine su, sun ƙirƙiro abin da kuma ba za su iya magani ba, ba kuma za su iya hana shi ba. Kuma Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya da a gare shi, yana cewa mace ta yi sallah a ƙuryar ɗakinta ya fi alheri a gare ta da ta yi sallah a rumfa. Ta yi sallah a rumfarta ya fiye mata alheri da ta yi sallah a tsakar gidanta. Ta yi sallah a tsakar gidanta ya fi mata alheri da fito waje.